Cikin yanayin ko in kula ya kada kafaɗinsa, "Ke ce likitan, saboda haka ki faɗa min abin da ya kamata na yi." Girgiza kai ta yi, ta ɗauki waya ta kira shugaban general surgery ɗin. Arkam yana zaune ya lumshe idanuwansa ya ji shigowar dattijan likitan. Ya riga ya san komai daga wurin matar, shi yasa bai ce masa komai ba, ya kama hannuwansa suka koma ɓangaren su. Ofishin Arkam ɗin ya buɗe da ID card ɗinsa ya shiga, ya ɗauko masa makullin motar sai ya damƙa masa a tafin hannu. "Dr. Karam, na baka hutu, bana buƙatar ganin ka a harabar asibitin nan sai na neme ka da kaina. Idan ka bani hutu, me kuma ya rage min da zan yi da rayuwata?" Ya ce da wata irin murya mai nuni da ɓoyayyen ciwo a zuciya. "Ka je kulab ko wurin budurwarka ko ka yi tafiya wani garin kawai ka nemi abin da zai baka nishaɗi. Arkam, rayuwar mu ta wuce zaman asibiti kawai, kana da abokai da 'yan uwa, ka neme su ku yi wani abu na shaƙatawa. Patient ɗina fa, ni da kaina zan yi taking over." Gajeriyar dariya yi saboda yadda ya ga babu fuskar musu. Shiga ofis ɗin yayi, ya ɗauko 'yan tarkacen sa ya zuba a jaka ya fita. Garin da alamun hadari, duk da dare ne ana iya ganin yadda sama ta yi baki. Maimakon ya je ƙasan wurin fakin ya ɗauko motarsa, sai ya zaɓi yin tafiyar ƙafa saboda rashin nisa tsakanin gidansa da asibitin. Tafiya yake cikin natsuwa yana faman kwabar zuciyarsa daga karkata zuwa tunanin nan na. Wannan hutun dolen ba komai zai janyo masa ba sai tunani. Ya zo daidai wani gidan sayar da abincin 'yan Pakistan, daga gefe ya ji kamar ana kabbara. Tsayuwa ya yi cak dan ya dan koma baya yadda zai sake ji, saboda ba a bari su saka speaker su damu mutane a cewar su. Ai ko ladanin kamar ya sani, cikin zazzakar muryarsa ya ce, "Sami Allahu liman hamidan." Wani irin gudu jinin jikinsa da ya tsinke a take so mai dan leƙa yayi ko zai hango masallatan, amma bai gano ba saboda sai an shiga wata ƙofar. To sallar me suke yi 11n dare? "Oh shit," ya ce tare da sakin siririn tsaki. Shaf ya manta tun satin da ya wuce ake cewa watan Ramadan ya kusa kamawa. Har ga Allah ya so yin azumin, sai dai rashin mai tuna masa da kuma shi kansa da bai ba wa addini muhimmanci ba ya sa shi mantawa. Juyowa ya da sauri da zammar barin wurin, ya ji ya yi karo da wani. "Subhanallah," mutumin ya ce lokacin da ya riƙe hannun Arkam don kada ya faɗi. Kallon da ya ga Arkam ɗin ya yi masa ne ya sa shi saurin bashi haƙuri. "Sorry, it is a Muslim expression." Gyara zaman jakar sai a kafaɗa ya ɗago idanuwan sai zuba wa magidancin mutumin da kallo ɗaya zaka gane ɗan ƙasar Pakistan ne. "Kada ka damu, na santa, ni ma musulmi ne." Murmushi ne ya mamaye fuskar mutumin. "Oh, masha Allah, mu shiga ciki, kai ma sallar tarawihi ka zo yi ko?" Hannun Arkam ya ja suka shiga, ya kai shi har wurin alwallar maza. "Idan kuma ka yi alwala a gida ka wuce ciki, ni ma zan shigo yanzu idan na yi." Kamar wanda aka ɗaure wa harshe sai ya kasa cewa komai, jakar sai ya ijiye a gefe ya alwallar, sannan ya jira mutumin suka shiga masallacin tare. Ni'ima, salama, farin ciki, tsoro da tararrabi ne suka darar masa a lokaci guda. Yaushe rabansa da shiga masallaci? Yau fa sallar safiya kaɗai yayi don ba zai kira ta asuba ba. Jiya bai yi azahar da la'asar ba, shekaran jiya, lissafin ba shi da daɗi. Mutumin na ƙoƙarin jan sa sahun ƙarshe su tsaya kusa da mutane sai ya ƙi bin sa, a can ƙarshe ya tsaya ya kawo sallolin da ake bin sa. Cike da wasu wasun samun karɓuwar su. Yana masallacin aka idar da sallar tarawih, matsawa ya kusa da mutumin da ya janyo shi da sauri ganin ya miƙe. Tambayar da ya yi masa shi kansa sai da ya ji kunya. "Yau azumi na nawa aka yi?" 5, ya bashi amsa yana ƙoƙarin danna mamakinsa. Duk yadda aka yi yaron nan yana neman taimako. Gurin zama ya nuna masa, "Ka jira ni a nan na gama karatu don Allah." Shi da ba gida yake son zuwa ba, bai ga dalilin ƙi ba, zama ya yi ga mamakin sa limamin sai ya tashi mutumin ya maye gurbin zamansa. Dan matashin da ya yi ladanci ya turo masa spika gabansa bayan sallama da ambatan sunan Allah suma tafsirin suratul Isra'i. Kamar ruwa ya cinye Arkam haka ya zauna yana jin kalaman da suke fitowa daga bakin mutumin nan. Minti 35 da farawa matashin ya nuna agogo, nan mutumin ya gara karatun da doguwar addu'a, kowa ya watse saboda dare ya yi sosai. Daga shi sai matashin sai Arkam ya taso ya iso gaban sai ya miƙa masa hannu. "Sunana Lukman, amma an fi kirana da Abu Usama. Wannan ne Usaman babban ɗana," ya nuna ladanan. Arkam ya ce a taƙaice, sai da ya sallami ɗan nasa ya ce ya jira shi a waje, sannan ya ce, "Na kula baka yi sallah tare da mu ba. Sallar jam'i tana da lada mai yawa, musamman gashi watan azumi ban yi azahar ba da garin yaya." Abu Usama ya katse shi cike da mamaki. "Ba matsalar ka bace," Arkam ya ce tare da juyawa ya fice abinsa. Ajiyar zuciya Abu Usama ya yi saboda ƙarfafa zarginsa, lalle yaron na tare da damuwa, ya rasa dalilin da yasa wasu mutanen suke sakaci da sallah kuma su nuna rashin damuwa akan girman laifinsu. Sai ka ga al'amuran rayuwarsu suna taɓarɓarewa su rasa gane dalili. Da sauri ya fita ya umarci Usama da ya bi shi har gidansa saboda yana tunanin a kusa yake, ya taɓa ganinsa har sau biyu.
Arkam bai san ana bin sa ba har gida, abin mamaki. Kwando jerin gidaje ne iri ɗaya, hawa-hawa, ya kan kai hawa na 20 ko sama da haka, kowanne hawa da gidaje aƙalla biyar. Ɗin su kusa da nasu Abu Usama ne, don gate ɗinsu ma ɗaya, sai dai shi nasu ya fi kyan tsari da tsada. Hankalin Arkam ɗin yana kan wayar da yake yi yana bayanin maganin da za a ba wani patient ɗinsa, bai kula da shigar Usama lift ɗin ba. Ya tsayar lift ɗin da ya tsayar ba, shi ko yaro ya kare fuskarsa da hannu yana biye da shi har ƙofar gidansa a hawa na 17. A gida ya sa mahaifinsa ya faɗa masa, da ya tambaye shi dalilin son sanin gidan sai ya yi murmushi. Ni ma ban sani ba Usama, haka nan nake jin ina son sanin damuwarsa. Karfe 4:30 a salatu take yi a ƙasar a lokacin shan ruwa kuma 8:40 na dare. Haka yake kasancewa a sauran ƙasashen duniya, lokaci da yanayi suna canzawa tare da lokutan sallah. 3 daidai Abu Usama ya kankasa ƙofar Arkam tare da sallama, idan biyu lokacin ya kasa rintsawa duk da tarin gajiyar da ya kwaso. Kamar daga sama ya ji bugu da sallama, abin ya ɗaure masa kai, amma haka ya je ya buɗe saboda kada makota su fara ƙorafi. Waye hakan? Kasa karasawa ya saboda kwarjinin Abu Usama, mamakin saka ruwa ya da ya shigo masa falo riƙe da wani abu kamar jaka karama. Ka yi haƙuri, na ga baka yi kama da mai aure ba ne, shine na sa matata yin abincin sahur da kai. A Block B gidana yake. I don't care, please get out. Cewar Arkam kamar ya sa ihu. Abu Usama sai ya nemi wuri ya zauna. Kawo plate na nuna maka yadda ake ci. Beef mandi ce da curry ta mutanen ƙasashen Asiya, ko ka taɓa ci? Rai a ɓaci Arkam ya ce, wai me kake nema a tare da ni? Abota. Bana abota da waɗanda suka girme ni, sai ka fara da ni. Yauwa, me ya hana ka bacci? Ya ma daina mamakinsa sai ɗaura fuska da yayi ya zauna. Abu Usama ya buɗe jakar ya zaro ƙananan robobi da matarsa ta zuba komai na haɗin abincin. Haɗaɗɗen ƙamshin na shiga hancin Arkam, wata muguwar yunwa ta dake shi. Sai da cikin sai ya ƙara, Abu Usama ya buɗe duka robobin ya tura masa gabansa. Ɗage gira ɗaya tare da nuna abincin da hannu Arkam yayi, me ka ɗauke ni ne? Mara hankali, ka shigo min gida da tsakar dare daga haɗuwar da bata wuce awa 2 ba kake tunanin zan ci abincinka? Dariya ya bashi domin kuwa kallon yunwa sosai ya ga yana yi wa abincin. Cokalin da aka sako cikin jakar ya ɗauka ya ci daga cikin kowace roba. Arkam na ganin ya ce ya ɗauko wani cokalin a kicin ɗinsa ya soma ci. Idan ka ga yadda yake yi sai ya baka tausayi, da gani rabansa da abincin kirki an kwana biyu. Damuwa ta ci ta cinye shi, daga kofi sai ɗan abin da ba a rasa ba kamar biskit ko 'ya'yan itatuwa ya fi ci a wurin aiki. Sai da ya gama tsab ya tashi zai ɗauko ruwa, ya yi kicin kicin da fuska yana kallon Abu Usama. Ba na son asarar abinci shi ya sa na ci. Ka ji na yi magana ne, cewar Abu Usama yana ɓoye dariyarsa. Kafin ka yi ne na faɗa maka dalili, kada ka fara tunanin wani taimako ka yi min babba. Kai na taimakawa saboda matarka. Na ji, yanzu dai ka yi alwala mu tafi masallaci, Usama ya kusa kiran farko. Dan jim ya tsaya, daga baya kuma ya je ya ɗauro alwalar ya ɗora jaket akan rigar jikinsa saboda sanyin asuba. Baya son faɗa amma ya ji daɗin kasancewa da Abu Usama, ashe haka yake kewar kusanci da musulmi ɗan uwansa bai sani ba. A hanyar masallacin babu abin da suka ce wa juna, bayan sun shige ne Abu Usama ya ce su yi nafilar tahiyyatul masjid raka'a biyu. Idan Arkam ya taɓa jin sunan wannan nafilar to ya daɗe da mantawa. Da suka idar ya kuma saka shi ya rakatan alfajir bayan kiran farko, daga nan masallacin ya ɗan cika. Limamin ɗazu wanda ya kasance ƙani shakiki ga Abu Usama ya ja su sallar asuba. Ana idarwa aka gaggaisa da gajeriyar hira, kowa ya fita sai su biyu. Nutsuwar da yake ji ce ta sa baya son barin masallacin da wannan ɗaura fuskar don kada Abu Usama ya ce yana jin daɗi. Ya ce masa yana son zama a ciki, zai jira zuwa wayewar gari. Har azahar idan sun zo sallah sai ya fita. Ni ma karatu zan yi, sai na ɗan yi bacci zuwa safiya. Ba haka ya so ba, amma sai ya ce idan ka san kana juye-juye ko min shari ka faɗa min na yi tafiya ta gida, bacci yana min wahala kuma motsi kaɗan ke tayar da ni. Kada ka tamu, karatun ma a hankali zan yi. Can jikin bango Arkam ya samu ya ɗan kwanta, tun yana jin sautin kira'a mai daɗi daga Abu Usama har barci mai nauyi ya ɗauke shi. Rabansa da bacci irin wannan ba zai iya tunawa ba, munsharinsa saboda rashin daɗin kwanciya ne ya ankarar da Abu Usama gare shi. Ya zura hannuwansa a cikin aljihu ya ciro wuri guda kamar ƙaramin yaro. Jiya yana son saninsa, yana son jin damuwarsa idan wadda zai iya ya taimaka masa. Bacci ya yi daɗi ba shi ya farka ba sai da Abu Usama ya yi gyaran murya a sifika zai kira sallar azahar. Saboda Usama na makaranta. A zabure ya tashi ga mutane uku a zazzaune suna karatu, agogonsa ya kalla da sauri ya kalli lokaci. Bai san sanda murmushin farin ciki irin wanda ya manta yadda ake yi ba ya kwanta a saman kyakkyawar fuskarsa ba.
Kana ganin sa kasan yana cikin farin ciki. Mutumin farko da ya miko masa hannu su gaisa yana cewa, "Bacci na yi na awa 8. Awa 8 ko motsi ban yi ba." Murna mutumin ya taya shi duk da mamakin da ya bashi. Sai da aka idar da sallah Abu Usama ya ce su zo su tafi gida kafin la'asar. Kirikiri ya ce ba zai tafi ba, ai ba gidansu ɗaya ba. Sai da ya yi dariya ya ce masa saboda su yi wanka ne, yau ya janyo masa bai yi wanka ba har azahar. Haka nan ya bi bayansa yana ɓata rai. A masallacin Abu Usama ya same shi kafin la'asar don ya riga shi zuwa. Magarib a nan ta riske shi ana buɗe baki lokacin ƙamshin girke-girken restoran ya cika harabar wurin da kewaye. Maza da mata haka aka yi ta tururuwar shiga. Ruksana matar Abu Usama ita ce ke shugabantar komai, ita da matar ƙaninsa da wasu ma'aikatan ke girki, samarin 'ya'yansu da masu taya su aiki su rarraba zuwa kowane tebur. Musulman kusa da na kewayen su haɗa kuɗi suke yi domin ciyar da junansu da azumi. Wadataccen abinci Ruksana ta zuba wa Arkam ta ijiye masa a gabansa tana murmushi. "Yau abincin daban aka yi saboda kai, ina fata zai yi maka daɗi." Ba ƙaramin daɗin karramar da aka yi masa yayi ba. "Na gode, amma ya aka yi kika san zan zo?" "Duk masu zuwa masallacin nan yan uwan juna ne a musulunci. Muna maka barka da zuwa Buroda Arkam." Cewar wani dattijo da ya fi kowa tsufa a wurin. Idanuwansa ne suka ciko da kwalla da irin kulawar da mutanen suka bashi. Daga ranar ya mayar da masallacin nan gidansu na biyu, kamar haɗin baki da shugabansa a wurin aiki bai neme shi ba har sallah ta gabato. Tsakaninsa da Abu Usama kuwa tun yana sharewa har sabo mai ƙarfi ya kullu ta yadda kullum suna tare. Duk tsawon lokacin nan bai taɓa tambayar sa labarin komai a kansa ba har aka yi sallah. Ibada musamman nafila da karatu su ya dinga nasar da shi da dabara ta hanyar cewa su yi tare. Sun idar da sallar Idi, yanayin wurin na haɗuwar musulmai ya ƙayatar da shi matuƙa. Hawaye ya goge a fakaice wanda Abu Usama ya gani. Daren ranar fa kansa ya je gidansa ya bashi labarin irin rayuwar da ya yi a ƙasar da banzantar da rayuwarsa da mahaifiyarsa ta yi. Abu Usama shawara ɗaya ya bashi: "Ka yi ƙoƙarin daidaita tsakaninka da mahaliccinka, shi kuma zai daidaita maka duk wani abin da ya shige maka duhu game da 'yan uwanka." An yi sallah da sati ɗaya, Tauhidat da Papa suka dawo daga Abeokuta. Lokacin saura kwanaki 12 tafiyar su Toki, duk wani shiri da ya kamata sun gama yi sai jiran rana. Washe garin dawowar su Baffa Alƙali ya sauka a garin Kano ba tare da sanin kowa ba cikin 'ya'yansa. Motar da aka turo ɗaukar sa kai tsaye Kano Tropicana Hotel ta wuce da shi. Direban motar ya faɗa masa lambar ɗakin da zai je, da sassarfa ya shiga aka karɓi jakarsa. Bayan ya faɗi sunansa a gaggauce ya ce akwai mai jiran sa a ɗakin da ya ba su lambar a reception ɗin. An riga an sanar da zuwansa, su ma ba su ɓata masa lokaci ba aka yi masa jagora. Girma da shekaru ba su rage masa kuzari ba, da zafinsa yake tafiya har ya isa bakin ƙofar ɗakin yana murɗawa cikin Tony PA ya karta saboda tsabar tsoro. Baffa na shiga ko yayi kansa gadan-gadan ya zaro kwalin DVD ya cilla masa a fuska. Muryarsa har kwarido ɗin waje ana ji lokacin da ya ce, "Tony, nawa na baka akan Arkam? Nawa na kashe iyani da kai da kuma a gaban Hajiya Haji Lawali akan yaron nan, amma shine ka kasa cewa komai sai da al'amura suka ɓaci gaba ɗaya ka turo min wannan abin. Arkam ya zama mawaƙi ya gama zaga duniya." Zuciyarsa tamkar ta buga haka yake ji. Haji Lawali da ke zaune akan kujera ya dafa kai ya taso ya riko hannunsa. "Baffa, ka yi haƙuri, yanzu abin da ya kamata mu sani shine ko Hajiya Manga ko Jamal sun taɓa gani." Manga bata sani ba, domin ko da wasa idan ta sani ba za ta ɓoye min ba. "To yanzu me ya kamata mu yi?" cewar Haji Lawali. "Idan kana da biza to a shirye nake mu bar ƙasar nan jibi don na riga na sayi tiket ma." Baffa ya ce tare da hararar Tony wanda bakin sa yi nauyi saboda firgici. "Saura bai fi wata 2 ba yayi election ba. Ina fita daga nan zan fara processing ticket ɗin, ko ba rana ɗaya ba da kai ba ne dole ni ma na je." Yadda Tony ya tsorata ya sa Haji Lawali karawa da cewa ya kwana da shirin sai sun ɗaure shi. Baffa ko ji yake kamar ya tashi shaƙo wuyansa don bakin ciki. "Wani irin rashin imani da rashin tausayi gare ka da ubangidanka? Ashe hawayen da ‘yata take zubarwa bai isa ya sa ku tausaya mata ba, musamman ma kai Tony. Na daɗe da tunanin lalle Alhaji Audi ne ya ɗauke min jika a matsayinka na PA ɗinsa. Ba irin kyautar da bana yi maka da roƙo guda ɗaya tak, idan ka ji labarin Arkam ko nawa kake so zan baka, ka sanar da ni." Haji Lawali fuskarsa ta yi rauni matuƙa ya ce, "Ka yi haƙuri Baffa, ko babu komai mun san inda za mu same shi yanzu. Bayan ya zama mawaƙi, mawaƙin ma a ƙasa kamar Amerika, Lawali ɗan Ibrahim ne fa da kitso a kansa. Yaya Manga za ta ji?" Baffa ya ce muryarsa na rawa ga ƙwalla ta ciko a idanuwansa. Tony dai nasa ido ne bayan ya ji shiru Arkam bai zo ba hankalinsa ya ɗan kwanta. Sai kwatsam satin da ya gabata ya ci karo da album ɗinsa a DVD ana saidawa a junction.
Ba dan ya san shi da kitso ba da ba zai gane shi ba. Mafita ɗaya gare shi, wato neman Baffa, tun da ya daɗe yana bibiyarsa akan jikan nasa. Ko ba komai zai roƙi alfarmar su yi masa hanya shi da matarsa su bar ƙasar kafin asirinsa ya gama tonuwa. Abu ɗaya yake son warware musu saboda tarar Alhaji Audi da rigima sai mutum ya yi shirin gaske. Ranka ya daɗe, wallahi Alhaji Audi ba shi da masaniya akan inda Arkam yake, shi ma neman sa yake yi. Baffa ya ji kansa ya kulle, to wa kake yi wa aiki? Ba zan iya faɗa ba domin makusanci ne ga Alhaji Audi and he is very dangerous. Da sauri Haji Lawali ya ce, Alhaji Ari, lalle amma mutumin nan bakin munafiki ne. Ba ni da tabbacin ko shi ne, ni kaina ko wuka za a saka min ba na ce gashi ba, amma na tabbatar yana tare da Alhaji. Ɗaukar maganar tasu suka yi a matsayin salon rainin wayo, abin da ke gabansu ya fi ƙarfin lallaɓa Tony ya haɗa su da ɓoyayyen ubangidansa. Cek Baffa Alƙali ya damƙa masa, sannan suka fita shi da Haji Lawali zuwa Central Hotel inda zai yi masauki kafin shi kuma ya sayi tiket. Bayan tafiyar Haji Lawali da daddare ya ɗauko wata jaka da ya zo da ita ya baje takardun cikinta akan gadonsa. Duk wani abu da ya kamata a yi na cike-cike akan su an yi an gama, saura sa hannu ya rage. Takardu ne na dukiyar gadon amanarsa Hafsatu Manga bayan rasuwar ƙaninsa da matarsa, shi ya ijiye mata gadonta. Daga baya ya saya mata hannun jari da su, tsautsayi ya sa kamfanin ya kusa durƙushewa, mutane suka dubga asara. Da yawa tun a lokacin an biya su kuɗaɗen su. Baffa Alƙali kuwa duk da mutum ne mai zafin zuciya yana da kawaici. Shugaban kamfanin amininsa ne, nauyin neman a biya su ya ji ya kasa cewa komai. Bai ɓoye wa 'yar tasa ba da mijinta Ibrahim a lokacin. Alfarma ya nema da su ƙara wa mutumin lokaci tunda ya ce yana jiran kammaluwar wani kwantirak domin tabbatar da asara ta hausu. Da gaske ko akwai ƙofar farfadowa. Allah Rahimu, kamfanin ya farfado da ƙarfinsa bayan shekaru, sai ga dukiya ta haɓaka na ban mamaki. A lokacin da yake shirin mallaka mata komai ne Alhaji Audi ya shammace su ya ƙwace filaza ɗin da ta gina. Ya san irin yadda ta shiga tashin hankali ga rashin natsuwa saboda Arkam. Wannan yasa ya dakatar da bata kuɗin tukunna saboda gudun kada Alhaji Audi ya samu ƙofar kwamushe mata dukiya a yanayin da take ciki. Yanzu kuwa da yake da yaƙinin gano jikansa ya tabbatar zai iya bata kuɗinta ta juya yadda ya kamata. Yadda kufa yana ta rubuce-rubuce, wani tunani da shi ko wani nasa a iya saninsa ba su taɓa yi ba. Ya ɗarsu a zuciyarsa, ina dukiyar Manga, Arkam da Jamal ta gadon da Ibrahim ya rasu ya bar musu? Yaushe dukiya da gumin Ibrahim Iro Karam ta koma ta Audi Iro Karam? Zumbur Baffa ya tashi daga kan gadon ya ɗauko wayarsa da ke caji hankali a tashe. A shekaru 11 da watanni da rasuwar uban 'ya'yan Manga amma ba a raba gado ba, yana ina haka ta faru? Ko shi ya sa suka damu a ƙwace kamfanin daga hannunsa ba tare da sanin kwakwarin dalilinsu ba? Sun dai san kawai kamar haƙƙinsu ne. Tunowa ya yi da kaɗan cikin maganganunsu da Alhaji Audi ranar da aka taru da sunan rabon gadon ya dafa kansa. Akwai wata a ƙasa, lambar babban ɗansa Ali ya kira, amma abin mamaki sai ya nemi dalilin kiran ya rasa. Tamkar wanda aka shafe wa kai ko kaɗan ya kasa tuna me yasa ya kira. Ƙarshe sai gaisawa suka yi, ya tambayi lafiyar iyalinsa ya ijiye wayar. Da mummunan ciwon kai ya kwana a daren. Washe gari da yamma Haji Lawali ya sayi tiket suka shirya komai na tafiya. Ba za su sanar da Hajiya Manga ba sai sun ga su ga Arkam ba waiwai ba. A ranar da suka tashi zuwa USA daga Lagos, a ranar ne kuma Oga wato shugaban sa Alhaji Audi ya tashi daga bacci a firgice. Mafarkin wata guguwa ya wadda ta nufo Alhaji Audi da ƙarfinta. Ƙarfin wannan guguwar har ya fi irin wadda ya gani game da Arkam da Tauhidat. Tashi a hankali ya sauke daga kan gadonsa, wata durowa ya buɗe ya ɗauko wani ƙyalle wanda yake ɗauke da jinin Alhaji Audi da ya yi masa aiki a kai shekarun baya. Bayan ya gama aikinsa a kan idon Alhaji Audi, jinin ya rabe kashi uku. Oga ya fassara masa wannan rabuwar a matsayin mutane uku da za su iya zama barazana a gare shi. A haɗuwar farko lokacin ta'aziyya ya gane Arkam, guguwar Tauhidat ita ta sanar da zuwanta, to waye ko wacce cikon na uku? Ranar Talata, su Baffa suka bar Najeriya suka sauka a Baltimore Washington International Airport ba don dare ba a ranar za su wuce Johns Hopkins Medical School inda Tony ya faɗa musu Arkam na karatu. Baffa bai iya rintsa ba sai addu'ar da ya kwana yana yi domin komai ya zo musu cikin sauƙi. Gari na wayewa kuwa ko karyawa ba su iya yi ba suka tafi makarantar. Ɗalibin farko da suka tambaya abin mamaki gare su ya san Arkam da initials ɗinsa ya kira shi wato AIK. Yanayin tsayinsa da na Baffa duk da tsufa ya kama shi ya sa shi gaskata maganarsa ta cewa shi kakansa ne. Sun kawo masa ziyara amma sun kasa samun sa a waya, shine suka zo makarantarsu. Cafeteria ya kai su wurin Raymond ya ce babu inda za su samu cikakken bayani a kansa sama da nan. Addu'a takobin mumuni. Duk tsirfa irin ta Bature amma Raymond bai iya yi wa su Baffa tambayar kwakwa akan Arkam ba.
Ya ba su lambar wayarsa, adireshin gidansa da sunan asibitin da yake residency. Ya sha godiya kamar sa a baki. Bayan fitarsa ya kira Arkam don ya faɗa masa kakansa ya zo, amma bai ɗauka ba. Josh ya nema ya sanar da shi cewa daren jiya ya yi call, bai daɗe da tafiya gida ba. In dai bai amsa waya ba, ta yiwu bacci yake yi. Kafin a bar su su shiga, security ya tambaye su wurin wa suka zo da lambar apartment ɗin. Sun ba shi suna da komai, amma duk da haka sai da ya kira gidan Arkam da layin da ake kiran mazauna condo ɗin. Cikin bacci ya ji waya, da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa. Yanzu kan alhamdulillahi, ba kamar da ba, yana samun bacci. Ƙara wayar yayi a kunne, aka sanar da shi yana da baƙi. A tunaninsa su Abu Usama ne, har yana jin haushin me ya kuma na tsare shi bayan shi ma a ɗaya block ɗin yake. "Na san da zuwan su, ku bar su su hau," ya ce ya ɗauki filo ya danna kansa yana ihun an hana shi bacci. Yau sai ya yi wa Abu Usama bori ko ya saka shi zaman gadinsa a masallaci ya rintsa ko na awa ɗaya ne. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin ji.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je din ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.